رتل بسورة قاف في القرآن، واقرأ قراءات من التبيان، حبل متين مد من رب السماء، فسما إلى العلياء بالإنسان. هو للقلوب ربيعها وجلاؤها، وملاذها من قسوة الأحزان. وهو الغنى والنور والذكر الذي يسقي القلوب حلاوة الإيمان. هو شافع ومشفع لمن اصطفى.
Wannan taro ne da aka haɗa shi na masallacin Khulafa'ur Rashidun, wanda aka sani da masallaci na Sheikh Abdulwahab Abdullah, Imam Al-Sunna wal Jama'a, wanda yake a wannan unguwa ta Sharaɗa, wanda yake a wannan rana ta Asabar 24 ga wata na biyu, hijira ta Annabi alaihi salatu wasalam 1443, wanda ta daidai ga 2 ga watan 10 miladiya 2021, wanda aka tsawon kwana 30, wato daga 5 ga watan 9 zuwa 2 ga watan 10 na 2021, ana haddatar da ɗalibai a wannan masallaci mai albarka na hadisan manzon Allah, tsira da mutane su tabbata a gare shi, kashi na 13, kuma ɗalibai sun kai su 150, wato a maza da mata. Akwai jagoran shi wannan ita wannan daura da aka gabatar a nan, wanda shi za mu gayyato ya yi jawabinsa, amma dai al'akari da lokaci, saboda lokacin namu ya riga tafi, wanda shine dukkanin waɗannan matasa maza da mata suka dace hadisai a wannan guri, shi ya jagoranci wannan program, shine Dr. Shu'aibu Abubakar Idris. Muna fata zai zo ya yi bayani dangane da abin da ya shafi wannan program kuma abin da ya gabata a cikinsa, insha Allah. Malam Dr. Shu'aibu, bismillah.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan tunani na haddatar da al'umma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya samu asali daga kasan Saudiya. Daman da muka samu na karatu a can muka soma shi. Bayan mu Nigeria shekara ta 2005 muka fara gudanar da wannan daura, wadda alhamdulillahi ita ce har zuwa yau wajen shekara 16 kenan, wanda a karo biyu ne kawai ba mu samu yi ba saboda waɗansu lalurori da suka faru wannan, ko kuma so uku ne ba mu samu yi ba. To a cikin wannan tafiya, asali duk wanda zai shiga program ɗin sai mahaddacin Alkur'ani. To alhamdulillahi, zuwa yanzu mun yaye ko kuma ɗaliban da suka shiga wannan daura mutum sama da 1,300 a nan Nigeria da kasashenmu na Afirka, wanda wannan program ta sanadiyyarmu ya kai ƙasashe 17 na Afirka, wanda a wannan shekara wannan daura, wannan cibiya ta jagoranci daurori guda huɗu. Akwai wanda aka yi a ƙasar Nijar, akwai wanda aka yi a ƙasar Guinea, akwai wanda aka yi a nan Nigeria, wato ta ɓangaren kudu Ibadan, da kuma wannan wanda ya gudana a nan jihar Kano. Da la shakka, kamar yadda aka san sunna da sunna da Alƙur'ani tare suke, yadda ya kamata a kula da Alƙur'ani haka ya kamata a kula da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen haddacewa. To a taƙaice, malamin nan da Allah ya masa albarka, Sheikh Yahya bin Abdulaziz Al-Yahya hafizahullah, ya samar da wani tsari na saukake haddace sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a yanzu ya sauwake littattafai 18, wanda hadisai 8,706 ne a ciki, wanda mun samu ɗalibai a ƙasashen Afirka da nan Nigeria wadda suka gama haddace waɗannan littattafai, wanda duk duniya iya inda ake isa kenan, ɗalibai 104, wanda wannan littafin da aka raba zallan su ne waɗanda suka kammala wannan hadda, wanda mahaddata Alƙur'ani ne, kuma Allah ya ba su ikon haddace waɗannan littattafai guda 18. Wanda la shakka wannan program a kusan bako ne har yanzu wajen wato saninsa ko kuma mara masa da bashi goyon baya, wanda la shakka.
Karanta sunnan manzon Allah alkhairi ne ga al'umma. Kiyaye sunnan manzon Allah alkhairi ne ga al'umma. Ina amfani da wannan dama wajen jinjina wa malamin mu Sheikh Abdul Wahab da ya karɓi bakoncin wannan wato daura a jihar Kano, wanda tun farkonta mun yi ta 2005, 2006, lokacin da Almuntada, Allah ya saka wa Sheikh Muhyiddin Albadawi, a lokacin shi ke jagoran Muntada, suka shiga da sunansu muke wannan program a nan Kano. In mun yi shi a wata jiha, nan Kano za a kawo mu mu rufe, da nufin Kanawa su tashi su karɓi program ɗin a yi shi a Kano. Amma duk waɗannan shekaru Allah bai sa aka dace ba sai a wannan shekarar. Kuma da alamar Kanawa sun shigo cikin al'amarin, da alama Kanawa sun ɗauki wannan abin, da alama ba mu taɓa samun mata sun shiga program ɗin ba irin wanda muka samu a wannan shekara. Sai dai kash, a mata ba a samu 'yar Kano ba, a mata ba a samu 'yar Katsina ba, a mata ba a samu 'yar Kaduna ba, a mata ba a samu 'yar Borno ba. Inda ake tsammanin Ƙur'ani, ina kuke tsammani aka samu mata mahaddata wanda suka shiga jerin mutane 104n nan? To, Bauchi ita ce ta zama jagora a wannan fagen. Bauchi tana da mata huɗu, Gombe tana da ɗaya, a Plateau tana da ɗaya. Wanda wannan program mun gudanar da shi a jihohi daban-daban na Nigeria da nufin wato yaɗa wannan alkhairi da haɗa kan matasa da fuskantan ƙalubale da ke fuskantar matasa wajen shubuhohi. Tun lokacin Boko Haram, Allah da ikonsa mun ceci matasa su faɗa a cikin wannan musiba. Aka zo ga wannan abin da ke faruwa yau na yaki da sunnan manzon Allah. Waɗannan matasa zarata sun haddace mana sunnan manzon Allah. Allah ya saka wa malam maganan da yake faɗa mana yau, da za a ƙone Alƙur'ani, a ƙone Bukhari da Muslim, akwai matasan da za su zauna su rubuta mana shi.
Abu na gaba shine za a ba da sample na ɗaliban da suka yi karatu a nan guri, a koda ɗaya ne ko biyu, don a ga irin abin da aka shuka da kuma abin da shuka ta fitar, insha Allah, wanda Malam Abdulsalam Muhammad zai gabatar mana a taƙaice, insha Allah. Ɗalibai za su yi karatu gwargwaron hali.
Malam ya faɗa cewa akwai littattafai da ake haddacewa a wannan wuri wanda adadinsu ya kai 18. Daga ciki, idan mutum ya zo a marhala ta farko, zai haddace waɗannan littattafai guda biyu, kamar yadda ake gani, juz'i ne guda biyu. To, mun shirya programs da yawa wayanda muke so mu gabatar a wannan wuri, amma lura da lokaci za mu takaita da wani abu guda ɗaya da muke so mu nuna wa al'umma cewa lalle lalle waɗannan hadisai da malam ya ambata, tabbas kuwa akan haddace waɗannan ɗalibai. Yanzu zan gayyato muku wasu daga cikin ɗalibai waɗanda suka kammala haddan waɗannan littattafai da na nuna muku guda biyu. Waɗannan ɗalibai da kuke gani, a uwa, suna daga cikin manya-manyan ɗalibai da suka samu damar halatta daga jihohi daban-daban, wanda kuma littafin gashi an je an miƙa littafin wa shugaban ƙungiya Dr. Sheikh Balalau, yana riƙe da littafin a hannun shi, wanda zan ba shi dama ya tambayi ɗaya daga cikinsu, ko kuma yakan iya tambayan hadisi daga ciki, ko kuma rawi na hadisi ko matani na hadisi, saboda ya tambayi ɗaliban nan mu tabbatar cewa shin ɗaliban nan suna haddacewa ko ba sa haddacewa.
بسم الله الرحمن الرحيم. عن عائشة رضي الله عنها أن امرأة سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن غسلها من المحيض، فقال: خذي فرصة من مسك فتطهري بها ثلاثا، خذي فرصة من مسك فتطهري بها. فقالت: كيف أتطهر؟ فقال: تطهري بها. فقالت: كيف؟ فقال: سبحان الله، تطهري. قالت عائشة: فجبستها إلي فقلت: تتبعي بها أثر الدم.
باب إثم من فاتته العصر. عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الذي تفوته صلاة العصر فكأنما وتر أهله وماله.
بسم الله الرحمن الرحيم. عن علي رضي الله عنه قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم الخندق: حبسونا عن الصلاة الوسطى، صلاة العصر. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ملأ الله قلوبهم وأجوافهم نارا كما شغلونا حتى غربت الشمس، حتى كادت الشمس أن تغرب، حتى غربت الشمس. فقال: ملأ الله قلوبهم وأجوافهم نارا كما شغلونا عن الصلاة الوسطى، صلاة العصر.
A da haka abin da yake na gaba shine akwai kasida wadda Abdulmalik Abdullahi zai mana, ko da baitoci biyu ne insha Allah. Abdullahi Abdulmalik.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wannan kasida ce wacce take ɗauke da bayanai kusan na wannan daura da ake gudanarwa kusan tun daga lokacin da aka fara ta har zuwa yanzu, amma duba da lokaci lakasa ta zai na ɗan faɗe abiyat kaɗan, domin tana ɗauke da abiyat da yawa, za su kai kusan baiti 100, amma insha Allah zan ambaci kamar guda 10 saboda lokaci. المقدمة. قال عبيد الله عبد الملك: أحمد رب الله خير مالك، أشهد أن ليس له شريك، كلا ولا ند، هو المليك، وأنه هو الإله الأوحد القادر المقتدر المنفرد، ثم صلاته على النبي محمد الموصوف بالأمي، وآله الكواكب السواطع، وصحبه الهداة هم طوالع، وكل من قفى على آثارهم واختار نهجهم وسار سيرهم. وبعد، هذه جملة الوصاة أودعتها في كلم الأبيات، أودعتها بدائع من الدرر har zuwa ƙarshe. جمع الكتب ال18. إن تذكر الجهود لا تنسى به، واذكره في مطلعها ونبه. أعني به الحافظ من قد جمع ورتب الآثار ثم أودع، الشيخ يحيى الذي ما زال حيا ولن يزال بعد الموت حيا. وكان الشيخ في القصيم نبعه، ومن هناك نشؤه وخيره. أودعها سرا بحيث تسهل، وفك قيدها في الشرب تعسل، كعزوها لأقرب الرواة، وجمع شملها من الشتات، وحذف ما بها من التكرار، ووضعها في قالب اقتصار، وجرد الحديث من إسناده، ونقح الألفاظ في اختياره، ورتب الفصول والأبواب، وميز الألفاظ والكتابة، فمنه ما اتفق عليه، ومنه ما اتفق عليه وذو زيادة يضف إليه، وألحق المثيل بالمثيل، وصانها من منقع التطويل. Har zuwa ƙarshe. الدور الثالث. طر يا حمامة وانزلا بكانو، ولا تكن ضمن من استكانوا، وانقل لنا أخبار أهل شارطا، وإن ترد ثوابها فاشترطا، وقف وسائل أنكنر غندوجي، تأتيك أخبار بلا تهويج، وحل رحلا يا فتى، يا فتى الأواب، بجامع الوالد عبد الوهاب. وإن عجبت يا أخي فعجب من الأسود الضاريات ترهب، والأعجب منها رجال الله من خرجوا حبا لسبيل الله وبذلوا النفوس والأموال. Har zuwa ƙarshe. نصيحتي، نعم، إلى، نعم.
إلى آخر النصيحة.
إن شاء الله. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
A sai jawabi na gaba wanda yake babban malami a Sheikh Ibrahim Khalil, wanda shine zai gabatar da nasiha ga waɗannan ɗalibai da suka yi hada Alƙur'ani.
Ku da Allah ya muku gyaɗar dogo, ko ya yi muku albarka, ya yi muku rahama, ya taimake ku, to dole ne ku yi abu guda biyar. Abu na farko, ku zama masu kyawawan halaye. Amma idan kana karanta hadisi kuma kana da miyagun ɗabi'u da mummunan hali, to wannan ka yi laifi babba. Na biyu, kada ku zama marowata. Wanda yake rowa to sai ya gyara. Ba zai yiwu kana karatun hadisi kuma ka zama marowaci ba. Amma ko ban ce ka je ka ɗibi dukiyarka ka rabar ba. Ina nufin in kana da naira 100, to ka ba da naira 5 ko naira 10. Rago kuma ka riƙe. Kuma yanzu lokaci ne na riƙe kuɗi sosai, domin Sufyanin Sauri ya ce lokaci zai zo da za ka ɗibi kuɗinka ka zuba a ƙahon sa ka rufe, ba za ka ɗauko ba sai ka tabbatar ko za su kawo wani kuɗi in sun fita, ko za su kawo wata fa'ida ko amfani. Da haka lallai ne kada ku zama marowata. Na uku, ku nace da ƙoƙarin kamanta duk abin da ku karanta, to ku aikata shi. Lallai ne duk abin da ku karanta, to ku dinga aikatawa. Kada ku yi wasa da abin da kuka aikata, kuma ku tsare shi sosai. Duk abin da kuka karanta kuka ji Annabi ya yi, in dai zai yiwu ku yi shi, Allah zai sa muku albarka yadda ya kamata. Sannan ku so al'umma. San su shine abu uku: ku dinga yi musu addu'a bi zaharil gaibi, sannan ku taimake su lokacin da suke buƙatar taimako, kuma kada ka zalunci kowane mutumi.
Kuma kada haɗa kai da kai a zalunci wani. Wanda yake da mahaifa, to ya zama mai musu biyayya, wanda ko ba shi da su, ya dinga musu addu'a. Amma idan ana maganar mahaifa fa, da dangin babanka da dangin babanka da abokan babanka da masoya babanka da masoya babanka, duk suna ciki. Wajibi ne ka kiyaye wannan. Sannan kuma ba a wasa da sallar jami'i. Sannan kuma mutum kada ya zama makareci, ko ya zama maha'inci, ko ya zama munafiki, ko ya zama mayaudari. Lalle ne. Sannan ku sani, yanzu lokaci ne na rayuwa sabuwa. Kada ka zama bagidaje, kada ka zama duniya baka sai da sa gaba ba. Allah ya muku albarka.
Za mu gayyaci jawabi na shugaban taro, Sheikh Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Wa Sunna ta ƙasa baki ɗaya, kuma shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Izala mai kira zuwa ga sunna ƙasashen Turai baki ɗaya, wanda zai gabatar jawabi na sa albarka a wajen wannan taro mai albarka.
Na cika da murna da farin ciki da jin daɗi da ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala yadda na ga 'ya'yanmu suke ƙoƙari wurin hadda da kiyaye sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina tunawa, ban sani ba, a cikinku yara da kuke nan akwai wanda ya taba ganin Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi? In akwai wanda ya taba ganin sai daga hannu. Sai dai a hoto. Kullum malam in zai buɗe karatu yana cewa karatun hadisi, karatun Alkur'ani da hadisi ko karatun hadisi shine zaman lafiya ga al'umma. Karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga al'umma. Sai ya karanta wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Da an ɗauki wannan karantarwa na malam, wataƙila da ba a samu 'yan Kala Kato ba, wanda yau suka waye gari sun ce su Ƙur'ani kawai suka riƙe, ba ruwansu da sunna. Wanda ya ce ya riƙe Ƙur'ani ba ruwan shi da sunna, kamar ba ruwansa da Alƙur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Alƙur'anin an saukar da shi ne sai an ma bayani zaka gane. Da me ake gane bayanan Alƙur'ani? Da sunna. Idan mutum Ƙur'ani ya ce ka yi ɗawafi, ina aka ce ka yi ɗawafi sau bakwai? Wal yadawafu bil baitil atiq. Na gamu da wani cikin yan wannan alqur'aniyun a ɗakin Ka'aba. Na ce, to ya ɗawafi nawa kake? Yace yi yake sai ya gaji. Na ce, to ina Ƙur'ani ya ce ka yi ta yi sai ka gaji? Babu. Saboda haka sunnan manzon Allah ya bayyana mana irin ɗawafin da za ka yi. Manzon Allah sallah ma sai da mala'ika ya zo ya koya mishi. Da aka ce ya sallah bai yi ba, sai da aka koya mishi. Shi ko ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Saboda haka da taimakon Allah wayannan 'ya'ya sun gane Alƙur'ani, sun haddace shi, sun gane sunna. Yaya za a samu Boko Haram? Ya za a samu 'yan ta'adda? Ƙasa zai zauna lafiya idan al'umma suna aiki da Alƙur'ani da sunna. Allah ya muku albarka. Na tabbata kamar yadda Bature ke cewa, our future is brighter. Muna fata, muna hasashe gabanmu na da haske fiye da yadda muke kallo a yanzu, domin in dai wayannan suna nan suna haddan Alkur'ani, suna haddan sunnan manzon Allah, to da wuya a karkatar da addini. Ina muku nasiha kullum, abokanai suna da tasiri. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil. Dama kuna nan kuna haddan hadisi. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku ga cewa kun yi abokanai da mutanen kirki da za su riƙa tuna muku kun yi abin da ya kamata. Cikin magabata yana cewa, wato gaya mini wane ne kake zama da shi, akhbirni man tujalis ukhbiruka man takunu. In ka gaya min waye kai, sai in gaya maka halinka. Tell me your friends, I will tell you who you are. Saboda haka Anil mar'i la tas'al wa sal an qarini. Saboda haka in baƙo ya zo gari, kar ka tambaye shi me halinsa, dubi su waye abokanansa. Abokanai suna da tasiri. Ku yi ƙoƙari ku yi abokanan kirki don su ƙara ƙarfafa ku. Malam Ibrahim Khalil ya gaya mana a yi aiki da abin da aka karanta. Idan ka karanta hadisi baka yi aiki da shi ba, zai zamanto hujja a kanka. Sannan kada ka dogara da fusaharka da iliminka, kullum ka ci gaba da neman taimakon Allah. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Tsoron Allah na sa Allah ya ƙara maka ilimi, kuma ilimin ya tasiri, albarka. Allah ya muku albarka. Za mu ci gaba da bawa wannan center goyon baya, duk irin haɗin kan da ya kamata mu bada don mu tabbatar da wannan program ya ci gaba a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka. Za mu ci gaba da yi in Allah ya yarda.
To, alhamdulillah, mun yi wa Allah godiya da ya tara mu a wannan wuri. Wannan kuma shine irin taro da muka fi so a koda yaushe mu samu halarta. Mun yi wa Allah godiya da muka zo muka shaida da cewa Allah ya arzuta mu da 'yan uwanmu wayanda suka sami hadda ta wayannan hadisai, kamar kuma yanda mai gabatarwa malaminmu ya faɗa, ko da a ce yau za a ƙona wayannan hadisai, muna da wanda suka haddace su. To, alhamdulillah, ba abin da ya fi wannan alfahari. Sai dai kamar yadda malamanmu suka faɗa, Malam Abdullahi Bala Lau, Sheikh Ibrahim Khalil sun yi magana cewa amfani da abin da aka karanta shine abin da ya fi haddacewar muhimmanci. Ina kira kamar yadda aka nemi 'yan uwanmu da suka yi wannan daura kar su zama marowata, to haka ma a wajen sanar da abin da suka karanta. Allah yana zaɓen mutane ne a bigire daban-daban. Allah ya zaɓe su a wannan bigiren. Ba dole ba ne mu a matsayinmu yanzu mu iya haddace wayannan hadisan, amma akwai yanayin da Allah mu kuma ya kai mu. Idan muka ji abin da suka faɗa a hadisan, muka yi koyi da shi, to kuma sai mu taimaki al'umma, kamar mu da Allah ya ɗora mu a kan bigire na shugabanci. Ko yaya muka saurari wayannan hadisai da koyarwa ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai muka yi amfani da ita, to za ta amfani al'umma. Kuma ina so in sanar da mutane cewa ba wai shugabanni kawai ba, magana ta rayuwar nan, yawanci dukkanmu mu ne muka jawo abin da yake faruwa na rashin jin daɗi a gare mu a wannan ƙasar. An rena mutane, an rena shugabanni, kuma ba wai mai mulki, gwamna, deputy gwamna ko ciyaman ba. ‘Ya'ya ma yanzu a gidaje sun rena iyayensu. ‘Ya'ya wanda uba ya haifi ɗa ya rena iyayensa. Ga wannan wanda suka yi daura, ina kira gare su, kowa ya ƙudurci niyya, at least yanzu a zuciyarsa ya sa zai sadaukar, zai koyar da mutane. Ya ce, na ƙiyasta in Allah yadda daga yanzu zuwa lokaci kaza sai na ja hankalin matasa 50 ni kaɗai. Idan aka buga aka ga nambar wayanda suka yi wannan hadda, in aka yi sau 50 mutum nawa ne? Su kuma idan za a yi a buga su ma da wanda za su sanar mutum nawa ne? Wannan rabon da za a samu ya fi wannan rabon duk da muke faɗa, ya fi dukkan wata karramawa da za a yi mana a nan duniya. Saboda karramawa ranar da ba mai karramawa sai shi kaɗai Allah tana nan tana jiranmu. Ina fatan za su yi amfani da wannan, kuma irin wannan daura, insha Allah, duk abin da za mu yi mu taimaka. Ina mana fatan alkhairi.
Allah ya sa mana albarka abin da aka yi. Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ranar farin ciki ne, zarata matasa masu baiwa Allah wanda Allah ya ba su matasa da maza da mata. A gode ma Allah masu salata annabi. Allah ya hada mu da ku a cikin aljannansa. Mataimakin gwamnati, shugaban namu, ina so ka gane cewa kafin Allah ya karɓi ranka ga yadda sunna take tafiya. Malam Bararo, ka gode ma Allah. Malaiku Musa, ku gode ma Allah. Kun gan waɗannan da ake yi a haɗe muke a nan, suna ya riga ya cinye ya gama. Deputy gwamna, dama an san ka kafin maka zama deputy gwamna, kana wannan abun, kana son sunna, kana son addini, kana son Allah ya taimake ku. Malamin mu Malam Ibrahim Khalil Dana, kana so alheri, a Ubangiji taimake ku baki ɗaya da mu baki ɗaya. Ban da magana da yawa, shede nasiyan da aka maku matan Kano na an shiga sunnan da yawa. Deputy, muna so watan nan gaba, wata 3, za ka ɗauki nauyi a sake yi masallatai guda uku a haddace suna manzon Allah. Kai ne za ka yi la sharika laka, kai kadai za ka ɗauki wannan nauyin. Malam Bararo izai buɗe shi don a gode ma Allah. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin.
بسورة قاف في القرآن، وقرأ قراءات من التبيان، حبل متين مد من رب السماء، فسما إلى العلياء بالإنسان.
Har ila yau akwai Dr. Muhammad Sani Abdulatori, kwamishina na ilimi a Yobe State, shi ma zai zo shugaba ya miƙa masa.
قسوة الأحزان.
Akwai Injiniya Malam Kyari.
هو الغنى والنور والذكر الذي يسقي القلوب حلاوة الإيمان. هو شافع ومشفع لمن اصطفى رب الورى من حامل القرآن.
Mai girma mataimakin gwamna kenan yake karɓar
الحافظون الماهرون تعاهدوا آياته متشابها ومثاني.